Abba kusan a gefe yake a gwamnatin jihar Kano. Abin da yasa na kira a gefe yake a gwamnatin jihar Kano shine yau an rantsar da Abba a matsayin gwamnan jihar Kano, amma Abba an naɗa mai speaker, Abba an naɗa mai kwamishinoni, Abba an naɗa mai advisors, Abba an naɗa mai MDs, Abba an naɗa mai DGs, Abba an naɗa mai shugabannin ƙananan hukumomi, Abba an naɗa mai kansiloli, Abba an naɗa mai advisor, kuma su da kansila Abba naɗa mai akai. Ya ilahi, yau a yanayin da ake ciki na siyasa, musamman mutumin da aka kira gwamna, wanda na yi imani gobe kabarin Abba daban, kabarin Kwankwaso daban, in sun mutu sun je ga Allah, Abba za a tambayi wannan hakkin na al'ummar jihar Kano ko kuma Kwankwaso za a yi wannan? Idan an ce an take wani mutum, nawa aka take a baya aka ɗauko Kwankwaso aka sa? Ganduje nan da ake magana, ba take shi aka ɗauko Kwankwaso aka ɗora shi a samansa ba? Mutane su je su binciki tarihi. Ko 99 Ganduje ya kamata ya zama gwamnan jihar Kano, domin a lokacin Ganduje ya fi Kwankwaso standard, Ganduje ya fi Kwankwaso stability. Shin ya ilahi, shekara 1.5 ko compensation ake daga shekara 2, shekara 2.5 da Kwankwaso ya riƙe gwamnan nan na jihar Kano, ko kuma ya riƙe soft gwamna na jihar Kano, ya riƙe soft gwamnan da ya fi gwamnan Kafawa, tunda mai bambancin su? Abba jiniya ake mai a Kano, Kwankwaso in ya zo jiniya ake mai a Kano, me bambancin su? Mu fa muna da kyakkyawan zaton an tabbatar mana da cewa daidai da treating file Kwankwaso yana treating file a gwamnatin jihar Kano.
To, kuma ya sabi Barista Baburi, me ke tafi da kai wannan gidan rediyo na Hikima?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau ina so in amfani da wannan dama in yi magana ko in tsokaci musamman akan yanayin yanda siyasar Kano ta ɗauki wani bigire, za a cewa daga jiya zuwa yau. Duk da cewa dama siyasar nan ta Kano kusan ita ce alƙiblar siyasar arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Kusan duk abin da ya shafi harkar Kano, harkar siyasar Kano, zaka ga shine kusan abin da yake ɗaukar hankalin ƙasa baki ɗaya. Daga jiya zuwa yau, babu shakka siyasar Kano ta ba wa waɗansu mutane mamaki, amma dai Allah ya sani ba ma daga cikin mutanen da ta ba wa mamaki, domin Bahaushe yana cewa komai girman gona akwai kunyar ƙarshe. Kuma duk abin da aka yi ko ake yi a siyasa, Allah ya sani an taɓa yi, ba sabon abu ba ne. Kuma mutane mantawa suke da tarihi. Akwai buƙatar da yawan al'umma a siyasa da al'amuran rayuwa su dinga bibiyan tarihi, me ya faru baya kuma me yake shirin faruwa gaba, daga ina kake jiya, ina kake yau, kuma gobe ina kake shirin ka dosa. Babu shakka kullum tarihi shine yake maimaita kansa. Canjin jam'iyya a wurin mai mulki, musamman gwamna, ba sabon abu bane. Kuma wanda duk yake jihar Kano, musamman wanda suke sun ga siyasar baya, musamman 'yan shekaru baya kaɗan da suka wuce, za su yarda da ni kuma za su gazgata ni a wannan. Abin da nake ƙoƙarin cewa shine fita daga jam'iyya a wajen gwamna mai mulki a siyasar Kano da ma siyasar Najeriya ba sabon abu ba.
Amma me yasa bai zama sabon abu ba, tunda watakila idan ka kalli jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kusancin da alaƙa ta ta wuce ta siyasa, ta koma ta iyali da 'yan uwantaka?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kamun. Abin da yasa na ce na ji daɗin wannan tambayar da kamun shine, na farko dai Kwankwason nan da ka faɗa, shi ma ya taɓa fita daga jam'iyya mai jam'iyyar da ya ci zaɓe a cikinta, ya shiga wata jam'iyyar kuma da kujerar gwamna a hannunsa. Kuma gwamna sunansa gwamna, gwamna bai fi gwamna ba. Sannan kusancin Kwankwaso da Abba da ake kalla a siyasance, har ake kallon wani abu da ya kama da 'yan uwantaka, ai already Kwankwaso shi ma yana da kusanci da wasu mutane 'yan siyasa a baya wanda suke da irin wannan alaƙar ta siyasa, kuma a ƙarshe ya bar su. Al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙasa baki ɗaya za su yarda da ni cewa duk wanda ya san tarihi ya je ya bibiya menene tarihin siyasar, ko kuma menene alaƙar, ko kuma a ƙarshe me ya faru tsakanin Kwankwaso da Sanata Hamisu Musa. Da yawan mutane su je su tambaya menene ya faru tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon gwamnan jihar Kano, Allah ji kanshi, Abubakar Rimi. Sannan me ya faru tsakanin su Rabi'u Musa Kwankwaso da su Malam Musa Gwadabe? Saboda haka wannan abun ba sabon abu bane a siyasa. Sannan duk kusancin da ake kallo na tsakanin Kwankwaso da Abba, akwai irin wannan kusancin tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Kaga ashe ba sabon abu bane.
Kuma ni a wurina, a tunanina, ina kallon cewa idan alakar Kwankwaso da Gandu, idan alakar Kwankwaso da Abba wani abu ne, to ni a wurina da hasashe na, ni ina kallon Abba yayi compensating din Kwankwaso.
Ta yaya ya biya shi?
Abin da yasa nace Abba yayi compensating din Kwankwaso shine al'ummar ƙasa da al'ummar jihar Kano sun sani Abba aka zaɓa ko kuma aka rantsar a matsayin gwamnan jihar Kano. Amma duka al'umma za su yadda da ni cewa Abba kusan a gefe yake a gwamnatin jihar Kano. Abin da yasa na kira a gefe yake a gwamnatin jihar Kano shine yau an rantsar da Abba a matsayin gwamnan jihar Kano, amma Abba an naɗa mai speaker, Abba an naɗa mai kwamishinoni, Abba an naɗa mai advisors, Abba an naɗa mai MDs, Abba an naɗa mai DGs, Abba an naɗa mai shugabannin ƙananan hukumomi, Abba an naɗa mai kansiloli, Abba an naɗa mai advisor, kuma su da kansila Abba naɗa mai akai. Ya ilahi, yau a yanayin da ake ciki na siyasa, musamman mutumin da aka kira gwamna, wanda na yi imani gobe kabarin Abba daban, kabarin Kwankwaso daban, in sun mutu sun je ga Allah, Abba za a tambayi wannan hakkin na al'ummar jihar Kano ko kuma Kwankwaso za a yi wannan?
To amma misali idan ka faɗa haka, shi Abba Kabir Yusuf ɗin ba take wasu aka yi ba aka ba shi takarar gwamna, kuma shi Kwankwason ne ya tsaya tsayin daka har ya kai ga nasara, tunda har wasu ma daga cikin jam'iyyar NNPP a wancan lokaci sun fice sakamakon ba su yadda da shi Abba da aka ba shi matsayin ko kuma aka ba shi takarar yin takarar gwamnan jihar Kano ba.
To duk abin da ka gani a rayuwa da siyasa akwai destiny, akwai kaddara. Allah ya rubuta a littafin kaddarar kaza kai kaza, Allah ya rubuta a littafin kaddarar kaza kai kaza. Idan an ce an take wani mutum, nawa aka take a baya aka ɗauko Kwankwaso aka sa? Ganduje nan da ake magana, ba take shi aka ɗauko Kwankwaso aka ɗora shi a samansa ba? Mutane su je su binciki tarihi. Ko 99 Ganduje ya kamata ya zama gwamnan jihar Kano, domin a lokacin Ganduje ya fi Kwankwaso standard, Ganduje ya fi Kwankwaso stability, Ganduje ya fi Kwankwaso siffa ta leadership. Amma wani yanayi na shugabanni da jagori da kuma abin da Allah ya kaddara yasa a wannan lokaci Ganduje bai zama gwamnan jihar Kano ba, aka ɗauko Kwankwaso a matsayin gwamnan jihar Kano. Shikenan Ganduje bai bi ba? Ya bi shi, ya yi mai deputy akalla shekara 8, ƙarshe ya zo ya gaji kujerarsa. Saboda haka ni a wurina, a tunanina, ina so in tabbatar maka duk jihar Kano babu wani mutum da zai iya haƙurin da Abba yayi na shekara 1 da rabi.
Wai kuma bai faɗa muku cewa ya haƙuri da Kwankwaso ne?
Ga abin da
a zahiri bai taɓa fitowa ya koka ba ko kuma ya ce wani abu, tunda a 'yan kwanakin ma baya sai da ya fito ya yi tsinuwa, ya yi kalamai daban-daban akan waɗanda suke ƙoƙarin shiga tsakaninsa da Kwankwaso.
To abin da nake kallo ni dai a fahimta ta da hasashe na, gani nake Abba mutum ne mai kara. Abba mutum ne mai kawaici.
Abin da ya Nan kara ya dinga yi.
Eh, Abba mutum ne mai kara, Abba mutum ne mai kawaici. Ya ilahi, yau Aliyu, ka gaya min a mutanen jihar Kano, a 'yan siyasar jihar Kano, ka gaya min mutumin da zaka zo ka zaɓa ka bashi kujera, kamar yadda na faɗa, kamar dukkanin appointment, kamar yadda na faɗa, ka tafiyar da dukkan wani tsari na gwamnatinsa. Yau mu fa muna zargin a gwamnatin jihar Kano daidai da matsayin HOD a local government daga wurin Rabiu Kwankwaso yake. Ba ma maganar director ake ko maganar wani permanent secretary ko wani abu da ya kama da haka ba. Yau duka gwamnatin nan already Kwankwaso ya biya mata abin da ake ce ma ɗaurin geman minti, ya ɗaure sama ya ɗaure ƙasa. Kuma al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙasa baki ɗaya za su yarda da ni cewa a tsarin gwamnatin nan da ake tafiya, wallahi tallahi Abba a bakin benci yake. Domin dai a me yasa za a yi abu, a yi laifi a gwamnati, amma in an yi magana gwamna zai fito ya ce bai sani ba? Kaga iya wannan abin zai tabbatar maka da cewa gwamna a bakin bencin gwamnati yake zaune. Domin abin da muke zargi ta tabbata cewa yau duk daidai da aiki ko kuma project na gwamnati, abin da gwamnati take gudanarwa a matsayin aikin raya ƙasa, mu muna zargin kuma muna da kyakkyawan zaton cewa abubuwan, duk wani aiki wanda zaka gani yayi kama da billions, ko duk wani aiki da yake da 8 digit, wato wanda aikin bai haura 1 billion, duk aikin da ake yi a portfolio local government, in ka je ka bibiya zaka ga wannan aikin yana da alaka da Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin ya ilahi, shekara 1 da rabi ko compensation ake daga shekara 2, shekara 2 da rabi da Kwankwaso ya riƙe gwamnan nan na jihar Kano, ko kuma ya riƙe soft gwamna na jihar Kano, ya riƙe soft gwamnan da ya fi gwamnan kafawa, inda mai bambancin su? Abba jiniya ake mai a Kano, Kwankwaso in ya zo jiniya ake mai a Kano. Me bambancin su? Mu fa muna da kyakkyawan zaton an tabbatar mana da cewa daidai da treating file Kwankwaso yana treating file a gwamnatin jihar Kano. To in compensation ne, wannan shekara 2 da rabi da wannan gwamnatin ta jihar Kano take riƙe a hannun injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin jihar Kano, mutumin da duk yayi appointment na gwamnati, daidai da shugaban karamar hukumar Gwale, karamar hukumar da Abba ya fito, ba Abba ba ne ya ba da shi, Kwankwaso ne ya ba da shi. Kansulolin Gwale Kwankwaso ne ya ba da su. Duk wani muhimman, duk mutanen da suka taimaki Abba wajen Abba ya nasara, wanda yake da alaka personal shi da su, yau sun bar gwamnati. Yau idan a baya Mutane irin su Kawu Sumaila, mutane irin su Kabiru Alhassan Rurum, mutane irin su Sani Rogo, irin su Aliyu Madaki, za su ce sun fita daga tsarin Kwankwasiya. An fito an zage su, an ci mutuncin su cewa sun yi mutunci. To ya fito a gaya mana mai Abba yi.